Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq kashi na 5. Bayan sun gama cin abinci, Sadiq ya kwashi su Jidda da Hanan da Jamal zuwa shan ice cream sosai sun je yawo, daga nan ya wuce da su Minjibir Park. Cikin jin daɗi suke wasan su, duk inda suka kalla a wajen yara ne da manya ke hutawa har ma da turawa. Kujera suka samu suka zauna suna kallon su Jidda yadda suke wasannin su cikin nishaɗi. Daga nesa kuwa 'yan mata ne sai yaba kyansa suke yi da tsarin shi, wasu kuwa mamaki suke kar dai a ce duka yaran nan nashi ne. Dan iyakar haɗuwa Sadiq ya haɗu, wasu ma sai jan su hannun suke a jiki dan su samu damar yi ma Sadiq magana. Ganin ba wasa a fuskar sa yasa suka haƙura. Ba su suka bar Minjibir Park ba sai gab da magariba. Daidai wajen adana motoci ya fito riƙe da hannun Jidda, Jamal kuma na kafaɗarsa. Yaran shi yayi ma alamar ya kwaso kayan da ke cikin motar ya biyo shi da su. Haka ko aka yi, suka kwaso kayan da ba komai ba ne sai kayan zaki kala-kala da teddy da kayan wasa wanda ya sai musu. Anti Bilki na zaune a falo saman three seater, Hanan ta rugo da gudu ta faɗa jikinta tare da cewa, "Mommy ye, 'yan matan mommy sun dawo." Bata idar fa bakinta ba sai take shigo yana cewa, "Wayyo Allah na gaji, sister ke kaɗai ce a falon? Mommy fa tana part ɗin Abba." "Okay, ina Baba Jummai?" "Tana kitchen." "To shikenan Hanan, kira mini ita. Ta amshi kayan nan ta kai muku su ɗakin Jidda." "Okay uncle." Ruga ta yi kicin ta kira Rabi'a, sanye take da farar riga mai dogon hannu sai mini skirt, da alama wannan kayan uniform ne na 'yan aiki. Har ƙasa ta duka ta gaishe shi tare da amsar kayan ta wuce da su can ɗakin baccin na Jidda. Yace, "Sister, ni zan wuce masallaci, kila ba zan dawo na same ki ba. Ai kwana zan yi a gida." Waro idanuwa ya ce, "Gidan naki fa?" Yar shawa Anti Bilki ta yi ta ce, "Ka manta mai gidan baya nan, sai gobe zan koma." "Oh, haka ne fa. Har yanzu bai dawo ba ashe ko?" "Eh kuwa." Sadiq ya sa kai ya fice zuwa masallaci. Duk wata gona da ke bishiyar mangwaro sai da suka leƙa, da suke da bishiyar mangwaro sai da suka leƙa suka tsinko nunannu. Daga nan suka biya wajen Shafi'u mai rake suka amso bashi, a cewar su duk sanda Bala dan mai gari ya ba su murtala za su biya sa. Bayan sun yi tafiya mai nisa, Fatima ta ce, "Kai wallahi na gaji." Ba ta ce, "Ai sai da na ce miki mu zubar da ruwan tulun nan mu zuba mangwarayen mu a cikin tulun, idan mun koma gida sai mu ce biyo mu aka yi muka fasa ɗiban ruwan. Kwaran kwatsi ke dai fito hawa yau gare ki, amma kin san wani abu? A'a, sai kin faɗa. Ƙara mu je da ruwan alƙur'an saboda mun daɗe ai haka. Kuma fa wancan malam Dalha ɗin sai sauri yake yi dan ya je ya fara zalunci. Ke dai bari." Ta ƙara gyara tsayuwar tulunta. Kin ko iya ƙarin jiya Futuha? Waye gaya miki? Yo tun yaushe ni na iya shi? Ke ni fa malam Dalha ne bai ma san bai mun ba, shi yasa bana bashi hadda, shi yasa zaki ga kwata kwata bana bashi hadda. To billahi lazi yau dai sai kin bashi, saboda yau ban shirya mu bugu ba. Ko bishiyar nan da muka hau na makale gaba ɗaya ji nake bayana ya nemi zafi. Fituwa ta kwashe da dariya. Sai ki je gida ki yi gashi da ruwan ɗumi, sai ne miki irin na mai tafasa. Cikin sallama ta shigo gida, inna ta amsa, inda sabo ya kamata ta saba da wannan bakin halin na Fituwa da in ta je ɗiban ruwa sai ta shekara bata dawo ba. "Inna, ina abinci na?" "Yana madafi." Kwanan Samira ta jawo, tuwo ne miyar kuka, ya sha man shanu sai kamshi yake, loma ɗaya zuwa biyu ta yi ta tashi. Fatima ta yi sallama cikin shirinta na zuwa makarantar allo, tare suka zauna suka karasa cin tuwon. Bayan ta koma ta zauna, ta ɗau hijabin ta kenan, inna ta leko daga uwar ɗaka tare da cewa, "Yanzu saboda Allah Fituwa, sai na ce ki yi wanka za ki yi ko menene? Rabanki da wanka tun shekaran jiya. Wuce ki je ki yi wankan nan kafin ku tafi makaranta." Baki ta turo gaba tana dire dire, "Gaskiya in nake bari sai na dawo ni. Ai fa ba za ki taɓa fita ba sai kin yi wanka daga gidan nan." Da koma da kuka da komai Fituwa ta yi wanka, sannan ta fito suka wuce makarantar allo. Da na suke a falo suna hira cikin nishaɗi, su duk da sai wasa suke yi. Anti Bilki ta ce, "Ku dai ba kwa gajiya da wasa. Ina ce ɗazun nan kuka dawo, duk wasan da kuka yi bai ishe ku ba. Oya ku wuce ku shige ɗaki ku yi bacci." Su duka suka haɗa baki wajen cewa, "Ki yi haƙuri mommy," tare da langwaɓe kai. Suka gaba ɗaya falon aka fashe da dariya. Abba ne katse dariyar da cewa, "Yau gobe ina so ku shirya da wuri, za mu je family house, za a yi meeting a can." "To Allah ya kai mu Alhaji," in ji mommy. Sun daɗe sosai suna hira a falo, sannan kowa ya tafi part ɗin shi, inda su da suka makale ba za su kwana ko ina ba sai part ɗin Sadiq. Haka ko aka yi, da yake shi mutum ne mai son yara. Bangaren su Alhaji ko sosai suke zuba soyayya tare da gwadawa junan su yadda suka yi kewarsu sosai. Alhaji ke gwadawa momi yake gwadawa momi yayi kewarta ba na wasa ba. Zaune suke, Malam Dalha sai amsar hadda yake yana da zabgegiyar bulalar shi a hannu. Burin shi bai wuce ya ga su Futuha sun kasa ba ya wanke su da bulalar. "Ke tashi ki bani taki har da." Cikin tsawa Futuha ta tashi ta fara karantawa. Masha Allah, cikin muryarta mai sanyin daɗi ta riga karatu.
Malam Dalha ko sakin baki yayi har ta gama, sannan ya koma ya zauna gwiwa a saɓule. Tsalle-tsalle suke yi kamar ba dare ba cikin bedroom ɗin Sadiq, wasan filo suke yi, haka shi ma ya shiga cikin su. Wasan suke yi cikin nishaɗi, haka shi ma Sadiq ya biye musu. Shi ma kamar ƙaramin yaro suna haka har bacci ya kwashe su. A hankali ya sa hannu ya buɗe zip, ya ciro hoton da yake ciki na Kausar ya makale a ƙirjin shi. A hankali wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, ya sa bayan hannun shi ya goge. Ba zai taɓa mance wannan ranar ba. Bayan sun gama wasan filo, shi da Kausar suka je waje suna wasan ruwa. A nan ne suka yi hoton da kyamara. Cikin sanyin murya ya ce, "Na yi missing ɗinki, matata." Yana rungume da hoton har bacci ya ɗauke shi. Duk yanda Malam Dalha ya so ya daki su Futuha, yau dai bai samu hanya ba har aka tashi. Cikin sallama ta shigo gida. Baffa na tsugune yana shanya zogale. Washe baki ta yi, shi ma ya buɗe baki yana dariya. Ta gaishe sa. Baffa ya ce, "Yar albarka, kin dawo kenan?" "Eh Baffa, na dawo." "Masha Allah, ana dai karatu ko?" "Eh Baffa." "Ai haka ake so." Ƙoƙarin cire hijabin ta take yi, tace, "Baffa, ina inna?" "Ai ko yanzu inna ta leƙa gidan su Fatsima, baki haɗu da ita ba?" "I." Bata ida rufe bakinta ba sai ga inna ta shigo. Sun daɗe suna hira sama sama, da kanan inna ta shige madafi. Rigar wanka ce a jikin su Jidda, suna ta tsalle-tsalle a cikin ɗakin Sadiq. A hankali shi ma ya fito daga toilet ɗin kamar wanda ke jin tausayin ƙasa, babu alamar walwala a tattare da shi, kasancewar yau ji yake mutuwar Kausar ta dawo masa sabuwa. Yaran ne suka haɗa baki wajen cewa, "Barka da tashi, Daddy." "Barkanku da tashi, yara na." Fridge ya buɗe, ya ciro madara ya zuba musu a kofi, kowa ya sha. Anti Bilki ce ta shigo part ɗin cikin sallamar ta ita da Rabi'a. Sadiq na ƙoƙarin ya shirya su Anti Bilki ta shigo ta ce, "A'a dan uwana, yaran nan gaba ɗaya sun hana ka hutawa ko?" "Ba haka ba ne ba, oya ku wuce mu je mu, Baba Jummai na bedroom ɗin ɗina tana jiran ku." To shikenan, suka fice da gudu. Gyaran murya Anti Bilki ta yi a hankali ta shafa gefen fuskar Sadiq wanda ya lula cikin duniyar tunani. A hankali ya ɗago idanuwansa da suka yi ja yana mai da numfashi ya ce, "Sister," tare da ɗora hannun shi a saman nata. "Baby, wai me ke damun ka ne? In gaba ɗaya ka canza, yau a ganka a walwala, gobe a ganka da babu walwala." Hawayen da ke makale a idanuwansa ne yayi ƙoƙarin maidawa, ya ƙaƙaro murmushi wanda iyakar shi leɓen bakinsa. "Sister, ni fa babu abin da yake damuna." "To shikenan, na ji. Me yasa kake korar masu kula da Jidda? Me yasa ka fi so ka ci gaba da kula da ita da kanka ne bayan ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda kana zuwa aiki? Ka gani Baba Jummai ba yarinya bace ba, ta iya ɗawainiyar ku kai da Jidda, sai dai na momi. Haka gyaran bedroom naka ka hana kowa ya maka sai ita. Me yasa baby ka canza?" Ta ida magana cikin rawar murya. Ya langwaɓe kai kamar ƙaramin yaro ya ce, "Sis, ni fa ba zan canza ba. Kawai dai 'yan aikin ne, ni fa ban canza ba, kawai dai 'yan aikin ne bana jin su, shi yasa da na aje kuɗi sai su ɗauka. Baba Jummai ce kaɗai ba ta ɗaukar abin da ba a bata ba, kuma ko aikin ba su wani iya ba sai shirme." "To na ji, yanzu dai ga Rabi'a tana falo, ko za ta fara gyara maka ɗaki daga yau kafin Baba Jummai ta je ƙauye ta samo maka yarinya ta gari wacce ba ta da ɗan hali." Bata fuska yayi tare da cewa, "Sis, kina kaga, kayi haƙuri, kayi haƙuri, ka ji ko? Ka bari zuwa nan da 'yan kwanaki, baby." Gyaɗa mata kai yayi alamar ya amince, sannan Anti Bilki ta cika da cewa, "Yauwa, kai sauri ka shirya, ka san yau akwai family meeting. Na san dai yanzu nan zaka ga su Daddy sun fito." Rabi'a na takurar saman kujera cikin uniform ɗinta na 'yan aiki wanda bata tunanin Sadiq ko giyar wake ya sha bai yarda ta masa aiki ba, saboda su biyu so biyu yana kama ta zata masa sata. Anti Bilki ta ƙaraso, washe baki ta yi, "Rabi'a, daga yau zaki fara aiki a nan part ɗin na wani ɗan lokaci. Dan Allah ki kula, saboda na lura ba son aikin naki yake yi ba." To, ta ce tana mai da numfashi tare da washe baki. Anti Bilki ta sa kai ta fice. Futuha, Futuha! "Na'am inna." "Zo nan, waɗannan kayan wa kika bar wa masu? Rabbanki da wanki har kin manta. Wai yaushe zaki fara tsafta ne, Futuha? Kin fara girma amma kullum rashin jinki da duwa yake yi. Kin maza ki wanke su tas ki shanya." Kuka ta sa har da birgima a ƙasa tana cewa, "Wallahi inna, ni ban iya wankin nan ba. Wallahi ban iya ba." Bakinta inna ta bige tare da cewa, "Wallahi in baki wankin nan ba, baki zuwa, ba za ki taɓa zuwa gadar ba, tunda baki san kin girma ba. Kuma in dai Baba Jummai ta zo, kina ji kina gani zan bayar da tsarabar da ta yi miki." Masa kwalla ta yi tare da cewa, "To inna, zan yi." "A kar maki, ai ba dole." Inna ta fara tattara kayan za ta shige da su ɗaki. Jiki a sabula Fituwa ta amshi kayan ta fara wankewa. Tsaye yake a gaban madubi yana feshe jikinsa da turare mai sanyin ƙamshi. Sanye yake da t-shirt blue mai dogon hannu sai jeans dark blue. Hannun shi makale yake da agogo na zallar azurfa, farin gilas ɗin shi ya fito da shi ya saka a fuskar shi. Ya fito kamar Balarabe, ba ƙaramin kyau yayi ba, amma fuskar nan a ɗaure.
Kwankwasa ƙofar ɗakinsa da aka yi ya juyo tare da furta a shigo. Rabi ce jiki ba ƙwari, kallo ɗaya yi mata ya watsar cikin kakkausar murya tare da ce mata, ya aka yi? Dama kai nake jira ka fita na gyara bedroom ɗin. Wani irin kallo ya wurga mata, ya matso gab da ita yana jifanta da kallon tsana ya ce, kin san Allah, zan fita ne na dawo, wallahi na shigo ɗaki na ga ban ga tsinke ba. Kin san me zai faru? Ba sai na gaya miki me zai faru ba. Fu ya ja ya fita ya barta sai bari take yi. A hankali yake sakkowa daga saman benen, fuskar nan tasa tamau. Dining area ya wuce, lokacin kowa ya hallara za a fara karyawa. Gaishe da iyayen nasa yayi tare da yi musu kiss kowanne a gefen kumatu, sannan ya samu waje ya zauna. Anti Bilki ce ta yi serving ɗin kowa. Anti Bilki ce ta yi serving ɗin kowa suka fara cin abinci. Mummy na lura da Sadiq dan ba wani cin abincin yake ba, ga fuskar shi ɗaure, haka shi ma abban nashi yake lura. Inda sabo ya kamata su saba da irin wannan halin nashi, yau da fara'a gobe babu. A hankali yake cin abinci, loma uku zuwa huɗu ya miƙe. Momi ta ce, yaro na. Ya ce, Momi, har ka ƙoshi ne? Eh, na ƙoshi, amma ka san ba za mu shirya da kai ba da wannan ƙin cin abincin naka ba ko? Abba ya amsa zancen da cewa shi yasa Jidda bata son cin abinci, shi yake koya mata hakan. Shagwaba fuska yayi tare da cewa, Abba, na sha madara a ɗaki da yawa, shi yasa bana jin yunwa. Lallai dama madara abinci ne, in ji Anti Bilki. Bata fuska ya kuma yi ya ce, to ni dai na sha kuma na ƙoshi. Lankwaba kai yayi tare da cewa, wai sarauniya ta, daddy ne ya koya miki rashin cin abinci? Ba haka ba ne ba, kai da kake cin plate biyu daddy na. Kowa na dining din sai da yayi dariya, har da Sadiq din wanda tun tashin shi bai yi dariyar ba. Mummy ta ce, o ni Jidda, wato kara daddyn naki zaki yi ko? Mummy ta ida zancen tana dan lakace mata hanci. Ba ita ta gama wankin ba sai yamma likis ta wanke su tas suka fita. Inna washe baki ta ce, to ko kefa ai haka ake so diyar baffanta. Turo baki gaba ta yi tare da zubar da ruwan ɗaurayar a magudana, sannan ta ce da inna, sannan ta yi shiru bata ce da inna komai ba. Inna ce ta ce a fushi ake yi da ni dan na ce a yi tsafta? Sallamar baffa ce ta katse mata zancen. Washe baki ta yi ta shigo, ya shigo haɗe da sallama. Rayar da ke hannun baffa Fituwa ta amsa, ‘'yar albarka, yau wanki aka yi kenan. Inna ta amsa zancen da cewa, ka san fa na sha fama da ita kafin a samu ta yi wankin nan. A ki ce min dai kawai kin matsawa yarinya ta. To dama kai malam ai baka ganin laifinta. Fituwa, dama ledan nan tsarabar yalo ce na kawo miki. Washe hakora ta yi tare da cewa, to baffa, na gode, yau wa ya albarka. Inna ta shige ƙurya ta kwaso wa baffa abincinsa. Cikin jin daɗi ta gama wanke yalan ta zuba musu inna, sannan ta ɗauna ta da na Fatsima ta fice. Bayan sun gama karyawa, kai tsaye family house suka wuce. Kar ku so ku ga soyayyar dangi, ba tsangwama ba tsana, sai tsantsan soyayya wanda uwar majazan nasu ke gwada musu ba tare da ta bambanta wani ba. Wani katafaren falo ne wanda ya amsa sunan shi, ya sha kafet ja mai laushi mai manyan kujeru ja da baƙaƙe. Sosai tsarin falon ya haɗu. Alhaji Kabiru ne ya fara magana cikin muryar shi ta manya da nutsuwa, yana faɗin irin ƙudurorin da suka yana faɗin irin nasarorin da suka samu a kasuwancin su, inda baban nasu ya yanke hukuncin za a raba kuɗin kashi biyar. Kashi biyar nashi, kashi biyar na taimakon al'umma, kashi biyu za a kai gidan marayu, kashi ɗaya asibiti, kashi biyu kuma a taimakawa marasa ƙarfi. Sosai sun ji daɗin yadda baban nasu ya tsara abin. Bayan sun gama tattaunawa aka yi addu'a aka tashi, kowa ya kama harkar gabansa. Babban mutum, wai lafiya yau na ga sai wani cin magani kake yi? In ji Majid. Sadiq ya ce, to wa zan ci ma magani? Kai wallahi ka bani da shegen surutunka. Ya karasa zancen tare da fuskar da iskar bakin shi. Naji na yi surutun. An fitsari arha ne ma, kaza ma ta yi mana. Wani tsabar rashin yin maganar sa, bakin sa wari yake yi ma. Ya karasa maganar yana dariya. O da ni kake kenan. Da gudu Majid ya ruga part ɗin Ammi. Sadiq ya bisa Ammu da ke hira da surukanta. Majid ya zo ya ɓoye a bayanta. Ammu ta ce, lafiya kai kuma? Wallahi Hajiya. Bai karasa zancen ba Sadiq ya iso fuska ɗaure. Amma ta ce, ayyo, sai ka ce mini wannan mai bakin ran ka tsokano. Kowa na ɗakin sai da ya murmusa. Langwaba kai Sadiq ya yi tare da cewa, am yanzu ni ne mai bakin ran? Kin san me ya mun kuwa? Alhaji ya ce, rabu da shi, ai kai dan wuri na ne, ka ji Majid? Majid ko gwalo ya masa, bai san Ammu ta gansa ba. Ta ce, to ja'iri, ashe kai ne ka tsokano shi, to tashi ka bani guri. Dariya kowa na falon yayi. Sosai jin daɗi suke yi da family ɗin nasu, inda suke hira cikin nishaɗin su, abin gwanin ban sha'awa. Ba su suka dawo gida ba sai yamma likis, sannan kowacce ta wuce gidanta. A gajiye likis ya dawo, don haka direct toilet ya shiga ya watsa ruwa. Sosai suke kallon gada washe da baki kasancewar yau suka fara zuwa. Fituwa ta ce, tab, alƙur'anin Allah Kallo yana wuce mu sosai ma, inji Fatsima. Ke ni daga yau ban ƙara fashi wallahi, kullum sai na zo. Ni ma haka kuwa. Haka suka sha kallon gaɗa, daga nan suka fara tsokana don wannan ya zamar musu jiki, sannan suka dawo gida. Tun da safe ya tashi, kasancewar yau Monday, cikin shirin shi na uniform da yake shiryawa, ba ƙaramin kyau yayi ba. Gefen sa Jidda ce kwance, ya kalla da alama baccin yayi mata daɗi, sai dan haka bai tashe ta ba. A falo ya samu su Momi zaune tana karanta azkar, har ƙasa ya duka ya gaishe ta tare da ce mata zai tafi. Ina Jidda sarkin ƙiriniya? Jidda na bacci. Oke, shi yasa ban ji motsin ta ba kenan. Eh Momi, so nake yi ma na sama ma Jidda makaranta da malamin Islamiyya ya ringa mata a gida. Ai hakan ma yana da kyau. Kamar ka san maganar da nake son yi da kai kenan ka riga ni. Murmushi yayi tare da miƙewa. Dining ya nufa a tsaitsaye ya dan karya, sannan ya tashi ya fita. Tana tashi ta yi wanke-wanke, sannan ta share gidan sun kalba laifi. Yanzu Fituha an fara yin aiki, shi ma dai sai ta saka kanta. Ina ce ta fito washe da baki ganin abin arzikin da Fituha ta yi, ta ce a'a Fituha, an fara zama yan mata, dubi yadda gidan nan yayi fes gwanin bargewa. Rufe fuskar ta yi ala dole kunyar inna take ji. Inna ta ce oni Fituha, kunya ta kike ji kuma? To madalla, Allah ya shirye ki. Amin inna. Tare suka shiga madafi. Yau dai ba laifi Fituha ta yi aiki sosai, don yau ko damar zuwa gantale bata samu ba. Baba Jummai ce cikin ɗaki sai har haɗa kayanta take cikin Ghana must go cike da tsantsar farin ciki. Momi ce ta leƙo ɗakin tana cewa baba, sai sauri kike yi ki tafi har kin haɗa kaya. Washe baki ta yi ta ce wallahi na matsi na ganna a Wudil ɗin nan. Na daɗe ban ga ƴan uwana ba. Gaskiya kam yauwa maganar samo min yar aikin fa, dan Allah Baba Jummai ki samo min natsatsa wadda za ta iya aikin nan, kin san halin baby da shegiyar tsarfa. Insha Allah zan duba miki Hajiya. Sannan Momi ta ciro maƙudan kuɗi ta bawa Baba Jummai ta yi tsaraba tare da haɗa ta da direba ya kai ta tasha. Murna wajen Baba Jummai abun ba a magana. Ana kai ta tasha ko ta samu motar Wudil, dama mutum ɗaya ake jira, tana shiga mota ta tashi. Babba ne a tsaye a bakin ƙofar ɗaki yana cewa da Ladingo ni zan wuce yau da wuri zan dawo, kar ki aiko mini da abinci. To malam. Fituha da ke zaune bisa tabarma ta ce Baffa zan bi ka. Kin ga zafi ake yi ga rana, idan muka je tare wuya zaki sha Fituha. Baki ta turo gaba ta fara matsar kwalla. Baffa ya ce to shikenan, ɗauko hijabin ki muje. Washe baki ta tare da shigewa akurkin ɗakin da ta ɗauko hijabin ta suka fice. Misalin ƙarfe 2 motar su Baba Jummai ta tsaya a tasha. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta, yau ta zo mahaifarta, za ta ga ɗan uwanta da iyalansa. Mashin ta tara, kasancewar mota ba ta shiga cikin garin sai dai mashin ko amalanke. Tare gidan Baffa aka sauke ta tare da biyan mai mashin ɗin, sannan ta sauke kayan da ta zo da su na tsaraba. Washe baki ta tare da shiga gidan tare da rangada sallamar ta. Inna da ke ƙoƙarin fitowa daga madafi cak ta tsaya saboda tsabar murna, ta rasa inna za ta tsoma kanta. Ta ce a a a mutanen birni sannu da zuwa. Ta karasa zancen tare da shimfiɗa mata tabarma. Ta ɗebo mata ruwa a kwanon sha na randa mai sanyi. Baba Jummai ta ce a Ladingo, sai hidima kike yi. Kya bari mu gaisa ko? Washe baki ta tare da cewa mutum ya sha tafiya ruwan sha amma ya gagare sa, ai dole na baki ruwa. To yaya hanya? Hanya lafiya kalau. Ina Fituha yan mata? Na san yanzu dai samari sun fara yi mata layi, masha Allah. In dai kyau ne Fituha akwai shiga san kam. Inna ta ce ta mararece ta ce sun fita da malam zuwa gona, maganar samari kuwa Fituha babu su. Fituhar da bata ganin kowa da gashi a ƙauyen nan. Wani uba ne zai yarda ɗansa ya auri Fituha bayan ta musu rashin kunya? Malam baya ganin laifinta ko kaɗan, ko na yi mata magana zai fara sababi. A lallai Jauro haka ya bar Fituhar ta zama abin da ta zama. Oni Jummai, bari shi Jauron ya dawo ya same ni. Haka inna ta ringa lallaba ta dan ba ta so ta yi ma Baffa magana saboda kan Fituha bai jin kunyar mai da magana. Haka Baba Jummai ta gama kumfar bakinta ta shiru. Ko da duk da ta tashi bata ga daɗi ɗinta ba, da ƙyar ta yadda Rabi'a ta mata wanka, shi ma sai da Momi ta sa baki. Bayan sun gama cin abinci ne Momi ta kira Sadiq, yana zaune saman kujerarsa ta ofis, idanuwansa a lumshe kamar mai yin bacci. Wayarsa ta fara ruri. A hankali ya buɗe idanuwan nasa da suke kan screen, ya sauke su akan screen ɗin wayar. Hannu ya kai ya ɗauka. Daga ɗayan ɓangaren Momi ta ce hello baby, ya kake, ya aikin naka? Lafiya ƙalau Momi. Dama wannan sha'irar ce ta matsa mini ka tafi aiki baka tashe ta ba, sai rigima take yi mini. Murmushi yayi daga ɗaya ɓangaren, hakan ya ƙara fitowa da zallar kyawunsa. Numfasawa yi tare da cewa Momi ba ta wayar. Oke shikenan. Jidda da ke saman cinyar Momi ta washe baki tare da amsar wayar tare da cewa Daddy, yauwa sarauniya ta, ya aka yi? Daddy, ka tafi wurin aiki ba tare da ka tashe ni ba. Ki yi haƙuri kin sarauniya ta, kina bacci, bana so na tashe ki ne shi yasa. Idan in ka dawo za mu yi wasa. To ƙwarai kuwa za mu yi wasa. Washe haƙura ta yi sannan ta ce mhm Daddy. Ta ƙara ɓata fuska. Daddy ya ce Baba Jummai ta tafi ƙauye dan sannan ta ƙara ɓata fuska tare da cewa Baba Jummai ta tafi ƙauye banda ni bayan ta mana alƙawari cewa tare za mu tafi. Ki yi haƙuri kin ji sarauniya ta, nan gaba idan za ta tafi tare za ku je, kin ji ko? Yauwa Daddy na, ina son ka ƙwarai da gaske. Sannan shi ma ya ce ina son ki bayan ya kashe wayar.
Yanzu tunda kin yi waya da daɗin naki sai ki huce ko, cewar Momi tana dariya ta ci gaba da zubawa Momi surutu ita kuma. Aiki Baffa yake yi sosai, Fituha na gefe tana taya shi tare da bashi labari tana faɗin abin dariya ya dara haka har suka gama. Ɗauke da sallama suka shigo, Inna na zaune saman kujerar ta yani gulma tana hura wuta saboda Baba Jummai na son hura wuta musamman musamman daman Inna. Washe baki suka yi suka ƙaraso. Fituwa ko jikin Baba Jummai ta faɗa tana mata oyoyo. Baffa ya ce, "A'a, wa nake gani kamar mutanen birni? Sannun ku da zuwa." Sannan Baffa ya samu guri ya zauna. Inna ce ta ce, "Oni Fituha, yaushe zaki girma ne? Kin faɗa mata a jiki salon ki karya ta." Baki ta turo gaba da cewa, "Kai Inna, har wani nauyi ke gare ni," tare da 'yar matsar ƙwallon shagwaɓa. Baba Jummai ko dariya ta yi, abin dan ya bata mamaki ma. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.